Kasance ɗaya daga cikin masu ƙara mana ƙarfin gwiwa, danna like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Gudun Duniya TV, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar an ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan gaisuwa ce tsakanin musulmi da musulmi.
Mu ba musulmi ba ne, don me ba za ka amsa sallama ta ba?
Saboda takobinka ya riga ya harshenka.
Takobi na fa ina sara shi ne kan wuyan makiya da masaba Allah.
To me za ka ce game da kai da ire-irenka? Ku ba kwa saba wa Allah ne wajen yunƙurin kafa daula bisa aƙidarku?
Da ɗai ban taɓa yarda ko in gaskata haka ba, sai dai na ga.
Ka ga wata dama ba, kuma dama kana neman ta don ka sami zarafin da za ka mallaki mutane.
Me ya laifi don mun yi wannan gwagwarmayar don kafa tamu daular inda za mu ƙarfafa musulunci da musulmi?
Yaya za ka yi da jinanan dubban mutanen da suka rasa rayukansu a ƙoƙarin cimma wannan manufar taku? Yaya za ka yi da matan da aka zawartar tare da keta mutuncinsu? Yaya za ka yi da yara da aka mayar marayu kuma aka bautar da su? Yaya za ka yi da dubban mutanen da kuka shagaltar da su don kare kansu daga fitinarku? Fitinar da ta ba maƙiya addini damar azabtar da musulmi. Maimakon ku shagaltu da gyara al'umma, sai kuka ruɗu da yaƙarta da sunan gwagwarmayar kafa daula.
A fahimta ta fa, ai an gina musulunci ne akan rasa rayuka da zubar da jini ne don a sami izza.
To ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, gushewar duniyan nan baki ɗaya ta fi sauƙi a wurin Allah bisa a kashe musulmi ɗaya. Kai wane ne? Kai wane ne da zaka hukunta wannan ya mutu ko wancan ya rayu don a kafa daula? Kai za ka yarda wani ya ce a kashe ka? Ba ni amsa. Kawai dai kuna siyasa ne kuma mulki kuke nema ku samu. To madalla da wannan kasuwanci da ka ɗaukar wa kanka, inda ka sayi fushin Allah da wannan kasuwancin naka. Amma fa ka saurari wata rana da za ta zo, ranar da za ka tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ga mutanen da ka zamo sanadiyar mutuwarsu suna ɗauke da jinainansu suna cewa, ya Allah, wannan shine mutumin da ya zalunce mu. Ya Allah, wannan shine wanda ya kafirta mu. Ya Allah, wannan shine ya zalunci kanshi ya zalunce mu. Ya Ubangiji, ka ƙwatar mana haƙƙinmu. Kaga haka ya yi maka kyau. Madalla da wannan kasuwanci naka, ya kai wanda ka sanya rigar addini don kashe addini, ya kai wanda ka rusa musulunci da sunan musulunci. Ya yi maka kyau, ya yi maka kyau.